الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 26 ga watan Rabiul Awwal, watan uku, a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai, haka ne ko? 7 ga watan shida shekara ta 2002 miladiya. Kai tsaye ma iya ansa abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi daidai lokacin da komai zai kammala, kawai sai mu ɗora akan karatu dan kar lokacin ya ta tafiya ba tare da mun amfana da shi ba. Na'am. Wa alaikum salam. Yana son ya san bambanci tsakanin kaddaran Ubangiji da kuma ikonsa da kome da nufi. A fahimta ta waɗannan kalmomi guda uku, na farko dai shine alqadru, wato ababe da Ubangiji ta'ala ke kaddarawa. Imani da alqadru cewa duk abin da ka gani a duniya Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi, ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su cikin hadisi: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Duk abin da yake faruwa a duniya Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi. To imani da kaddara yana da bangarori guda huɗu. Bangare na farko, duk abin da yake faruwa a duniya, wanda ya faru a da ko yake faruwa yau ko wanda zai faru gobe, Ubangiji ya san shi kafin faruwarsa. Na biyu, ya rubuta hakan, domin Ubangiji ta'ala ya rubuta maqadira kulli shay, maqadira kulli shay, kamar da hadisi ya tabbata cikin Muslim, tun kafin halittar sama da kasa da shekara 50,000. Daidai da zaman mu a nan gurin yana rubuce a wurin Allah ta'ala. An gane ko? Na uku, Ubangiji ta'ala ya ga daman faruwarsa kafin ya faru. Inda bai ga dama ba, inda bai so ba, da abin bai faru ba. Abu na huɗu, ya kaddara shi, domin kaddarawar abu daban, faruwarsa daban. Na taɓa buga mana misali da cewa kaddarawar abu da faruwarsa, in ka tashi buga misali, ka iya buga misali da zane a wurin mai zane wanda zai zana gida ko ya zana makaranta ko wani asibiti da gwamnati za ta gina. Kaga wannan ya zana ne, idan ka kalli hoton zanen za a ga adadin ɗakuna daban ɗakuna da falo da sauransu. To ya rage na idan an zo zartar daban a aikace, kila iya samun gyara, tunda bai shi ajizi ne. Da yana son a samu adadin ɗakuna kaza, amma yanzu shawara ta canja, su koma su tashi daga kaza su koma kaza. Da yana son adadin wunduna kaza ko ƙofa ta kalli wuri kaza, yanzu kuma shawara ta canja, da bai hango wata maslaha ba, yanzu ya gano gare ya canja ya tashi daga kaza zuwa koma kaza. To yadda Allah ya kaddaro abu tun fil azal, haka abin ke faruwa, baya samun canji, tare da cewa ko ya kaddara faruwan tashi tun kafin faruwarsa da shekaru 50,000 kafin halittar sama da ƙasa. To wannan kaddarawa kenan. Ubangiji ta'ala mai cikakkiyar kudura, wato mai kadaro ne a cikin al'amuransa. Imani da kadarin Ubangiji yana ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Amma idan an ce nufi, wanda shine irada, wato nufatar abu, Ubangiji subhanahu wata'ala na da irada. Irada shine ya nufaci abu kuma abun ya faru kamar yadda ya nufata. Ita kamar ɓangare ne daga cikin ɓangare na kaddara, daga cikin ɓangarorin can guda huɗu. An gane ko? Sai abu na uku shine mai iko. Iko kuma shine mulki, mulki akan komai. Sai in kana nufin iko da ma'ana al-qudratu ala shay, wato damar aikata abu wanda ba abin da ke gagarin shi, domin shi mai iko ne kan komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To kaga iko daban, kudura daban. Ka fahimci wannan? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ina jin ka, tambaya ta bi sai mai.
Cewa don Allah malam, ko zai yi muna son ɗora maka wani nauyi ne, in zai yi a shirya wasu lafiya ta musamman akan Zamantakewan mata biyu ko huɗu tsakaninsu da kuma mu'amala tsakaninsu da mijinsu, wanda za a zauna babu cuta babu cutarwa.
Allah shi ba mu iko, amma ina ganin da kun bar ƙofar a buɗe, sai kuna ba da shawara malamai masu karantarwa ko wa'azi a samu wani wanda zai shirya zamantakewa na iyali tsakanin miji da matansa, mace ɗaya ce ko biyu ce ko su uku ne ko su huɗu ne, wanda ƙofa a buɗe take nauyi ne da ke kan kowane mai wa'azi da karantarwa, ba nauyi ne a kai na ni kaɗai ba. Fata na in zanto Allah ya bani ikon cikin wanda za su ba da gudunmawa, amma baya nuna mun rufe ƙofar gaba ɗaya rikif sai ni ne zan yi magana a kanta. Allah ya taimaka mana. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin tafsir, don an ba mu labarin cewa shirye-shiryen suna da ɗan tazara, don haka za mu fara duk lokacin da suka fara su kuma sa same mu a hanya, don lokaci na tafiya. Idan ba a manta ba wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen suratu Takwir, idza shamsu kuwirat, wanda kuma yau za mu tashi farkon suratul infitar. Suratul infitar, idza sama'un fatarat, ita ce sura ta 82 a cikin surorin Alkur'ani in ka faro kirge daga sama, kuma sura ce wadda take makkiya, ma'ana an saukar da ayoyinta kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa birnin Madina. Abinda muke fata Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin daidai, ya kuma ba mu ikon faɗin daidai tare da aikata daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت.
Idan kuna tune a farkon suratu idza shamsu kuwirat, na karanta mana hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, kuma Imamu Ahmad dan Hanbal ya ruwaito cikin musnad ɗinsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ka'annahu ra'ayu aynin falyaqra idza shamsu kuwirat wa idza as-sama'u fatarat wa idza as-sama'u shaqqat. Dukkan wanda yake so ya ga kiyama kamar ganin ido, to ya karanta waɗannan surori guda uku, idza shamsu kuwirat, da kuma surar idza sama'un fatarat, da kuma surar idza sama'un shaqqat. Domin kowace ɗaya cikin surorin nan guda uku a cikin ayoyinta ta ƙunshi bayani na wani abu na halaye na ranar tashin kiyama, domin ɗan adam ya kasance ya ɗauki izina da wa'azi. Allah ta'ala ya ce bayan bismillahir rahmanir rahim, idza sama'un fatarat, idan sama ta tsatsage ta kyakkece, shine in fatarat. A larabci da in shaqqat da in fatarat duk ma'anarsu ɗaya, wato tsagewar sama ko buɗewarta ta zama ƙofofi kamar yadda muka karanta a baya, wa futa ta sama wa fakanat abwaba. Idan har sama ta tsatsage ko ta kekkece, wa idhal kawakibun tasarat, sannan idan taurari kuma suka faɗo, wato suka bar inda suke a sama, aka gusar da su, aka kawar da su, wanda wannan duk alama ta cikin alamomin tashin kiyama. Sannan kuma sai me?
وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت.
Sannan wa izal biharu fujirat, idan tekuna fujirat, aka wato furzar da ruwan da ke cikin su, ya zanto sun waye gari babu ruwa din, wato ta yadda sun ƙone sun soye sun zanto ba komai ba, shine izal biharu fujirat. An gane ko? Sai kuma wa izal qubur bu'thirat, idan kuma al qubur wato ainihin kaburbura bu'thirat, aka bincike abin da ke cikin su. Akan ce ba'asara a cikin larabci idan mutum ya tono abin da ke cikin ƙasa mayar da shi sama, na saman kuma ya mayar da shi ƙasa. Amma abin da ake nufi da shi a nan gurin bincike kaburbura domin abin da ke cike fito, sannan bincike ƙasa domin abin da duk ƙasa ta kunsa, ba wai ɗan adam kaɗai da aka binne a cikinta ba, hatta dukiyoyi da muka rinka nema, hatta gidaje da muka rinka nema, hatta ma'adanai wato gwalagwalai da sauran waɗansu ma'adanai masu kima da tsada, da wane ya kashe wane saboda su, ko wane ya rikici da wane saboda su, duk gaba ɗaya ƙasa za ta amayar da su ranar tashin kiyama. Ga dukiyar da aka yi rigima, ga wanda suka yi rigima.
Ga dukiyar da aka yi kisa dan ita, ga wanda ya kisan kuma ga wanda aka kashe.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Shine abin da Ubangiji ya faɗa cikin waccan sura, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da kayan nauyinta. Al asqal jam'i ne na asqal, wato duk abin da yake mai nauyi wanda aka binne cikin ta ƙasa za ta fitar da shi. To idan haka din ta faru, menene ansa?
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Alimat nafsun, a wannan rana ne kowace rai za ta gane ma qaddamat, abin da ta gabatar, wa akharat, da abin da ta yi jinkiri bata gabatar da shi ba. Ma qaddamat, abin da ta gabatar ya ƙunshi na alkhairi ko kuma na sharri. Wa akharat, da abin da ta jinkirtar shi ma ya ƙunshi na alkhairi da kuma na sharri. A wannan rana za a yi wa bayanin kowa komai da komai, menene kai shi, menene baka yi shi ba, dangin alkhairin da kai da wanda ka bari, dangin sharrin da kai da wanda ka bari, duk za a labarta mutum haka a ranar tashin kiyama. Tallatin.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ubangiji ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, ya kai mutum, ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka dangane da Ubangijinka alkarimi wanda yake mai karamci ko wanda yake mai girma? Me ya ruɗe ka har ka bar shi? Me ya ruɗe ka har ka kafirce masa? Me ya ruɗe ka ka saba wa umarninsa, ka ƙi bin abin da ya ce ka yi, ka ƙi hannuwa daga abin da ya ce ka daina? Shine ma garraka bi rabbikal karim. Haka waɗansu malamai suka fassara aya din. Masu fassara salo na biyu suka ce ma rabbaka ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka dangane da karamcin Ubangijinka? Ji da kai an ce yana da karamci, ji da kai an ce yana da yalwar rahama, rahamarsa ta wadace kowa da komai, shi yasa sai ka rinka saba masa. Ma'ana akwai wanda suke saba Ubangiji ba dan komai ba, kawai dan suna da cikakkiyar masaniyar Allah mai faɗin rahama ne. Sai suke ganin tunda dai mai faɗin rahama ne, bari mu saba, in ya so ma roƙe shi rahamar daga baya ya babu. To amma wannan shine jahiltar hakikanin Allah, domin dukkan wanda ya kalli ɓangaren faɗin rahama sai wannan ya ruɗe shi har ya saba Ubangiji, to alal hakika yayi jahilci. Babban abin da ake so bawa ya zama irin yadda kake kallon faɗin rahamarsa, to kuma sai ka kalli tsananin azabarsa, domin ya haɗa su guda biyu a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Kamar yadda yake
إن ربك لشديد العقاب وإنه لغفور رحيم.
Inna rabbaka, maimaita ta, la sari'ul iqabi.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wannan cikin suratul A'raf kenan. Ubangiji ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la sari'ul iqab, mai gaggawar uquba ne ga wanda ya saba masa, ga wanda ya bijire masa. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle Ubangiji mai faɗin rahama ne, mai gafara ne, mai rahama ne. Sannan a ƙarshe ƙarshen suratul An'am ya faɗi daidai irin wannan lafazin, amma ba tare da ka sa lamun ba, da ya ce me?
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ayoyi biyu ne, abin da ya bambanta su lamun. A can an ce inna rabbaka la sari'ul iqabi, a nan an ce inna rabbaka sari'ul iqab. Dukkan su suna ɗauke da sako ɗaya. Ubangiji yana da gaggawar uquba ga mai bijire masa, ga mai kafirce masa, sannan shi mai gafara ne, sannan mai jin kai ne. Sannan kuma ya ce da manzon Allah nabbi ibadi.
نبئ عبادي عني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Yace nabbi ibadi, ba yadda labari game da bayina cewa anni anal ghafur rahim, ni mai gafara ne ko mai jin kai ne. Wa anna azabi, amma lalle azabata, huwa al-azabul alim, ita ce azaba mai radadi. To bawa abu guda biyu ake so ya kalla, ya kalli janibin rahama dan kare ɗaya bai tsammani, sai ya sa rai ya tuba ya koma gare shi. Ya kalli janibin azaba dan kare ya aminta, dan kawai ya ga yana da wata qiyamul laili da wani karatun Qur'ani da wata sadaka ko zakka, sai ya ɗauka ya je tudun mun tsira. Fadin azaba din sai ya sa baya sakaci, sannan yalwar rahama kuma baya sa ya ɗebe tsammani.
Amma idan mutum kawai ya kalli janibin rahama ya ce ya Allah mai faɗin rahama ne, gafurur rahim ne, yayi ta sako, to alal hakika bai daidai ba. An gane ko? Shi yasa aka ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ya mantar da kai dangane da Ubangijinka mai karamci, ko kuma mai ya ruɗe ka ya sa ka kalli faɗin rahamar Ubangiji da karamcinsa ka rinka saba masa, a madadin ka kalli ɗaya ɓangaren na yawan azabarsa da kuma tsananin ukubarsa. Allazi khalaqaka, shi Allah din shine wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalak, sannan kuma ya suranta ka fi ayyi suratin ma sha, a cikin dukkan surar da ya ga dama, kyakkyawa ko mummuna, fari ko baki ko wankan tarwada, dogo ko gajere, rakkabaka, haka ya hauhawar da kai, haka ya gina ka, dirin jikinka da tsarin jikinka irin yadda ya so, ba kai yadda ka so ba, bai kuma yi shawara da kai ba, bai yi shawara da mahaifanka ba, dai shi fa'alul lima yuridu, yana tsara abin da yake so. To lafazin fa'addalak a wata qira'a, a wata qira'a fa'adalak. Waɗansu malamai suka ce da lafazin fa'addalaka in mun yi shadda, da lafazin fa'adalak in mun yi takhfif, dukkan su ma'anar su ɗaya, ma'ana ya daidaita ka, sawwaka ya daidaita ka, addalaka ma ya daidaita ka, ko adalaka ya daidaita ka. Waɗansu ko malaman suka ce a'a, fa'addalak wato ainihin ya mayar da kowace gaɓoɓi guda biyu kishiyoyin juna suka zanto daidai wa daida, hannun dama da na hagu ba wanda ya fi wani tsawo, kafar hagu da ta dama ba wanda ta fi ta tsawo, yatsun dama da na hagu ba wanda suka tsara waɗansu, kunnen dama da na hagu ba wanda ya fi wani, daidai wa daida suke. An gane ku? Waɗansu suka ce fa'adalaka idan an yi shi bi takhfif, abin da ake nufi sarrafaka fi ma sha'a, ma'ana ya shigar da kai cikin irin tsarin da ya ga dama na kasancewar ka dogo ko gajere, baki ko fari ko wankan tarwada. An gane ko? Fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Ubangijin da ya maka wannan shi ne ya zama wajibi ka ji tsoronsa, ka tsare dokarsa, kar ka yadda ka rudu da faɗin rahamarsa ka rinka yin abin da bai dace ba, kar ka yadda ka rudu da wani abu daban da zai rudar da kai, ya kautar da kai daga tsarinsa, ya kautar da kai daga yi masa biyayya. Wannan abin dukiya ce, ko mukami ne, ko kuɗi ne, ko sarauta ce, ko ilimi ne, ko wani matsayi da ka samu cikin al'umma, kar ka yadda wani abu ya ruɗe ka ya sa ka kangare wa Ubangiji, domin ayoyinsa suna da yawa. Ta iya ka saba masa yana ganin ka, ba wai dan ya jahilci ka saba masa ba, a'a, wata hikima ce ta sa yake maka jinkiri. Hikiman nan wala Allah dan ya bari sai ka kai makurar cikar ka ta dan adam ya dammara ka, irin yadda ya wa Fir'auna. Kar ka ɗauka kana dan jariri ne, kila da ka bunƙasa sama da haka da ka gagare shi, sai bari sai ka gagara din ka kai makura ta mukamin da kake so ka samu, wanda daga can sai baya, sai dammara ka a wurin dan ba gagare shi ba. Wani lokacin kuma ya ƙyale ka dan baya son ka, ma'ana abin da yake nufi da kai a wannan lokacin ka yi ta tara zunubi sai baka tsawon rai, kana ta tara zunubi, kai kuma kana ganin kafi ƙarfin sa ne, kai kuma kana ganin ka gagare shi ne, ka taka wayan wancan, ka wulaƙanta wancan, ka ci mutuncin wancan, duk ana tara zunubin ka ne. A nan gurin manzo Allah ce inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Ubangiji yana yi wa azzalimi jinkiri har ya zuwa lokacin da zai damke shi damkar da ba zai iya ƙwace masa ba. Da ya faɗi wannan sai karanta faɗin Allah ta'ala wa kazalika akhdhu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Wa kazalika akhdhu rabbika, kamar haka ne kaman ubangijin kai ke idza akhadha alqura wa hiya zalima, in ya riki wata alqaryu, wato lokacin da suka zalunci kawunan su, mazauna alqaryun suka bijire masa, inna akhdahu alimun shadid, lalle damkar Ubangijinka ko kamawarsa kamu ne mai matuƙar riko, kamu ne mai matuƙar tsanani ta yadda mutum ba zai iya kubuce masa ba. Bai daɗe ba kwana-kwanan nan lokacin da ake a cikin wannan har ma gazar siyasa din da ake a cikin wannan hayaniyan tazarce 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 da ake yi, wani chairman daga cikin chairmomi na local government a wata karamar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi na Kano ya ji ɗoriyar wani malami na son ya fito ya tsaya zaɓe a karamar hukuma, ya sai fili minti 30 a gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ya yi kowane irin cin mutunci, ya zagi gemu, ya zagi masu riko da addini, ya yi dukkan kowane irin alkaba'i, ya ce kuma shi shine murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Da haka malamai da suke ganin za su shiga siyasa don su ba shi kunya, to sun yi kaɗan, ba su isa ba.
Sai gashi ba a je ko ina ba, ya mutu da bugawar zuciya a asibiti. Ya saci kuɗi kuma aka zo aka yi masa damfara ta sama da naira miliyan 30. Ciwon zuciya ya kama shi, a kai shi asibiti. Dukkan wanda ya je duba shi sai ce da wannan a ciki, da wannan a ciki, har ya hauka sai kafin ya mutu. Sannan daga baya kuma ya zo ya mutu a banza. Ka duba dan girman Allah, wannan ba zai zama ishara ba? Area boys mota biyu yake haya su, duk inda zai tafi su suke masa rakiya da muggan makamai, cewa ta zarce, ta zarce, ta zarce, ta zarce. To gashi ta zarce din an gani. Dan Allah wannan bai zama ishara ga mutane ba? Mutum ya sai fili minti 30. Kaddara malami zai shiga siyasa, me laifin malamin? Kuka ƙyale gwamnan jihar Taraba ya shiga, ba fasto ba ne ba, ba rabaran ba ne guda, shikenan malamin addini kuma kare shiga. Kaddara malami ya shiga, ba dan Najeriya ba ne shi? A demokarasi ɗin ku kun ce banda malami? A tsarin mulkin Najeriya an ce kare malami ya tsaya takara? To kaddara malami ya shiga yayi maka laifi, ka zage shi mana. Me yana zagin gemu din? Gemu din kan ba sunnar Manzon Allah bace? Kaga ka'idar Ubangiji, inna rabbaka labil mirsad. Yayi tsiyarsa, Ubangiji na nan a madakata, kuma yanzu an gama da shi, ya zama khabaru kana. To duk wannan sai ya zama isara ga dukkan wani wanda yake ganin giyar mulki za ta sa ya faɗi bakar magana game da shari'ar musulunci, game da addinin musulunci, game da masu cewa za su yi addini, game da masu sha'awar addini, cewa lalle mutum ya kame bakinsa. Domin duk wulakanci da kake, Allah na kallon ka. Waɗanda duk kake cin mutunci, Allah na kallon ka. Ba gagararsa kai ba, kawai ƙyale kai dan ka tara zunubin da yawa. Sannan idan ke ka damkar da kuma shikenan ka riga ka wuce, an dana jin duriyar ka. Allah tsare mu. Allah ce mai aya ta gaba.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ubangiji ce kalla, wannan kalma tsawa ce, ma'ana ba haka al'amarin yake ba yadda kake tsammani kai ɗan adam. Bal bari dai tukazzibuna biddin, ku galibin mutane kukan ƙaryata sakamako ne da Allah ya ce zai yi ranar tashin kiyama. Wa inna alaikum lahafizin, alhali ko lallai akwai masu tsaro akan ku, akwai mala'iku da suke ƙididdigar ayyuka da maganganunku, kiraman masu girma da mutunci, katibina marubuta, ya'lamuna ma taf'alun, wanda suke sanin duk abin da kuke aikatawa. Akwai mala'iku masu bin diddigi duk abin da ka faɗa a cikin jama'a ko kai kaɗai, a cikin taro ko kai kaɗai, duk abin da ka faɗa a ɗakin mitin ko a kan wato platform lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, a kan mimbarin juma'a ko a kasuwa, a gida tsakaninka da iyalinka ko a waje tsakaninka da makwabta ko abokananka, mala'iku na ƙididdigar dukkan abin da ka faɗa, dukkan abin da ka ce, dukkan abin da ka maganta. Yanzu dan Allah wannan bai zama isara ba? Malamai suka ce menene hikimar a sa mala'iku su rubuta? Allah kan ba ya san komai da komai ba? Ubangiji ta Allah ya san komai, ba abin da ke gagara sa a ce bai sani ba. To amma hikimar a sa mala'iku su rubuta dan a mu'amalance ka kai dan adam da abin da ka saba mu'amala da shi a duniyarka. A duniyar ka yadda takarda, duk abin da shaidu suka faɗa kuma aka rubuta a gaban ka kai yadda shaidu suka gani, gobe ko jibi ba za ka iya inkari ba. To dan haka ne za a sa maka mala'iku su gani su shaida maganarka da aikinka kuma su rubuta, dan gobe kiyama baka isa kai musu ba. Wato za a mu'amalance ka da abin da ka saba kana mu'amalantar ƴan uwanka mutane da shi a duniyarka, ba wai dan Allah na jahilta waɗansu al'amura ba. Inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Sai Allah ta bi.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
Al-abrar jam'i na kalmar albarru. Idan an ce albarru, bawa mai da'a. Al-abrar ya zanto bayi masu da'a. Wato daga lafazin albirru ne, wanda shi albirru din yana nufin dukkan wani dangi na aikin alkhairi, sawa'un abu ne da zuciya za ta kudirce, matuƙar alkhairi ne, sawa'un abu ne da harshe zai faɗa, matuƙar alkhairi ne, Sawa'un abu ne da gabbai za su aikata, matuƙar alkhairi ne, ya halatta a sa masa suna albirru. Abin da zai nuna maka haka, aya a cikin suratul Baqara da ta fayyace me ake kira da suna albirru. Waɗansu suna tsammanin albirru shine fuskantar mahudar rana ko mafaɗarta wajen yin sallah, wajen yin ibadoji, ga wanda alƙiblarsa gabas ya kalli gabas, ga wanda alƙiblarsa yamma ya kalli yamma. Sai suke tsammanin wannan ne kaɗai abin da zai shiga cikin lafazin albirru. Sai Allah ce ba wannan ne kaɗai albirru ba, albirru ya shafi kaza da kaza da kaza da kaza wanda ba ku tsammanin sa. Allah ce me?
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Zuwa nan abin da aka lissafa cikin albirru dangin abin da zuciya take kunshewa ne, abin da zuciya za ta kudurce. Walakin albirra man amana billah, abin da ake kira da suna albirru a samu mutum ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar tashin kiyama, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar, ya yi imani da dukkan annabawan da Allah ya turo. Kaga wannan abu ne da zuciya za ta kudurce. Da zuci ne mutum ke kudurce ɗayantakar Ubangiji da cancantarsa a yi masa bauta shi kadai. Da zuci ne mutum ke gaskata annabawa da cewa su bayi ne daga wajen Ubangiji. Da zuci ne mutum ke gaskata mala'iku da littattafai da ranar tashin kiyama. Kaga duk wannan aikin zuciya ne, kuma shi aka fassara albirru da shi. To abin da ke gaba kuma ba aikin zuciya ba ne ba, sannan ba ibada ce da ke tsakaninka da alaka tsakaninka da Allah ba, a'a, alaka ce tsakaninka da bil adama. Sai ce me?
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Sai ce wa atal mala ala hubbihi, sannan mutum ya bayar da dukiya alhalin yana santa, ba wai dan ya gaji da ita ba, ba wai dan ya wadata da abin ba, shi kanshi yana sa abin. In riga ce kai ma kana cikin santa, ko yadda kake sayo sabuwa ka sa, haka kake sayan sabuwa ka bayar, ba sai ta zama tsumma ba. In abinci ne lokacin da kake buƙatar sa, ba lokacin da ya lalace ba, shine wa atal mala ala hubbi. Da ya tashi bayar da dukiyar da yake so, wa ya ba? Zawal qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqab. Ajujuwan mutane guda na shida su ya bai wa dukiya. Na farko zawal qurba, dangi makusanta, domin yin kyauta ga dangi makusanta yana samun lada guda biyu a kai, lada na kyauta da lada na zumunci, lada na sadaka da lada na zumunci. In kyauta ce lada biyu, in ma sadaka ce lada biyu. Wa atal mala ala hubbihi zawal qurba. Sannan na biyu wal yatama, marayu, shine dukkan mutumin da babansa ya mutu tun kafin mutum ya kai ga balaga, irin wannan dan ko ya su ake kira da suna marayu a shari'ance. Wal masakin, talakawa, wa ibn sabil, matafiyi da guzurinsa yanki, wasa'ilin, da wanda buƙata ta turo su suka roka, ba wai sun mayar da roƙo sana'a ba ne, buƙata ce ta tilasta su. Sannan wa fir riqab, suka bayar da dukiya wajen yantar da wuyaye. Mutum ne ke ƙarƙashin bauta, sai ka bayar da kuɗi ka sai masa yanci, ma'ana ka sayi shi ka yanta shi. To dukkan waɗannan kaga dangi ne da za su iya shiga cikin albir, an gane ko? Sannan kuma sai ce wa qama salata wa ata zakata. Aqama salata kuma ya tsayar da sallah. Kaga sai da aka faɗi waɗancan ababai dan muhimmancin su, sannan aka zo maganar sallah. Dan kar wani ya ɗauka dan yana yin sallah baya waɗancan shikenan ya wadatar kuma ya kai makurar addini. A'a, sai aka fara gabatar masa da waɗancan kafin a zo a yi maganar sallah. Wa ata zakata, sannan kuma ya bayar da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, Da waɗanda suke cika alkawali idan sun yi. Wasabirina fil ba'sa wad darra, da waɗanda suke haƙuri fil ba'sa lokacin da talauci ya dame su, wad darra ko cuta, wa hinal ba's ko lokacin da ake cikin yaƙi, ba sa guduwa. Duk irin yadda suke ganin wane ya mutu, wane ya yi shahada, wannan baya razanar da su su ja da baya. Sukan tsaya har sai in sun ci nasara ko kuma sun samu shahada. Sai Allah ce ulaika allazina sadaqu, irin waɗannan su suka yi gaskiya cikin imanin su, wa ulaika humul muttaqun, irin waɗannan kuma su ne masu takawa. To kaga a nan gurin wannan shine albirru. Masu yin wannan in suna da yawa su ake kira al-abrar. Idan mutum ɗaya ne shine kuma albarru, wato mai da'a kenan. In suna da yawa al-abrar, kuma in sun zamanto al-abrar kuma su ne al-muttaqun, wanda kuma dan su aka yi aljanna, tunda Allah ce innal abrara lafi na'im. Lallai kalla inna kalla innal abrar, haka ne menene?
Innal abrara.
Innal abrara lafi na'im. Lalle al abrar, wato bayi waɗanda suke masu da'a ga Ubangiji, lafi na'im, suna cikin ni'ima. An gane ku? Wa innal fujjara lafi jahim. Bayi waɗanda suke fajirai, masu kafirce ma Ubangiji, masu taka dokokinsa, su kuma suna cikin wutar jahim. Allah ya tsare mu. Yaslaunaha, za su shige ta, yawmaddini, a ranar sakamako, domin addin ana nufin alhisab, wato ranar sakamako, ranar da za a bai kowa sakamakon aikin da. Wa ma hum anha bighaibina, da dai su ba za su faku anha ga barin wuta ba, ba za su ce ba ma shiga ba, sannan in an shigar da su ba za su fita ba. Kazalika yurihim wallahu a'malahum.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wa ma hum bi kharijina minan nar daidai yake da wa ma hum anha bi ghaibina. An gane ko? In sun shiga ciki babu fita, shine wa ma hum anha bi ghaibin. Dan gashi dan Allah fito da shi sarari, ma hum bi kharijina minan nar, ba su taɓa fita daga cikin wuta ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya bi.
وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake kira ranan sakamako? Summa ma adraka, sannan a karo na biyu dai, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar sakamako? Shine summa ma adraka ma yawmuddin. A cikin Alqur'ani akan zo da wa ma adraka, akan zo da wa ma yudrika. An gane ko? Ko a ce wa ma adraka, kaga adra fi madi, ko wa ma yudrika, kaga yudrika yudri, kaga fi'ili mudari. To sai suka ce ga ka'ida idan an ce ma adraka, to lalle fassaran abin da za ta zo a aya ta biyu. Amma idan aka ce wa ma yudrika, akan ƙyale shi a ɓoye, fassarar sa ba ta zuwa. Wannan ku kuna da dama ku jarraba cikin Alqur'ani ku gani. Nawa zaka iya tuna mana cikin wa ma yudrika? Na bar maka ƙofa.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, me ya sanar da kai cewa mai yiwa kiyama tana kusa? To kaga mai yiwa kiyama tana kusa, shin manzon Allah ya san da wannan ko bai san da wannan ba? Sha'anin tashin kiyama kan Allah ne kadai ke kwanta da shi. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah ma sai ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Kuma ayar da ta biyo baya bata fassara wannan ba, sai ta ƙyale shi mubhaman. Amma idan aka ce wa ma adraka kuwa, to fassara za ta zo baya. Nawa zaka iya tunowa banda nan?
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Na biyu kenan, duk ka bi bayan wancan kenan. Wa ma yudrika la alla sa'ata qarib daidai ke wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba. So nake mu ƙyale shi haka, mu shiga cikin ma adraka kuma shi.
وما أدراك ما سجيل. كتاب مرقوم.
Kaga fassarar su ta zo da aka ce wa ma adraka ma sijil, me ya sanar da kai abin da ake kira sijil? Sai aka ce kitabun marqum, shine kitabun marqum. Ba fassarar ta zo ba. To a nan da aka ce ma adraka ma yawmiddin, thumma ma adraka ma yawmiddin, me ya sanar da kai ranar sakamako, sannan menene abin da ya sanar da kai ranar sakamako? Sai Allah ya fassara wannan ranar sakamakon da cewa shine me?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
In ma baka san yawmuddin ba, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ita ce ranar da wata rai ba ta mallakawa wata rai wani abu. Uba ba zai wa ɗa komai ba, ɗa ba zai wa uba komai ba, ko ɗan ubansa komai ba. Mace ba ta iya tallafa miji da wani abu, miji ba iya tallafa matarsa. Almajiri ba iya tallafa malaminsa, malami ba zai iya tallafa almajirinsa ba. Shehi ba iya taimaka muridansa, muridansa ba za su iya taimaka masa ba. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Ai ƙarshen balagar Qur'ani ta kare a nan. Nafsun kaga kawo ta na kira, li nafsin ita ma na kira, sannan kuma shay'an abin da za a taimaka din da shi. Babu wata rai da za ta iya taimakawa wata rai wani abu. Ma'ana kowace irin rai ce ba za ta iya taimakawa kowace irin rai ba da kuma kowane irin abu. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari gaba ɗaya a wannan yini yana hannun Allah ta'ala. Kaga wannan ya isa ya razanar da mu a matsayin mu na mutane mu tsoraci Ubangiji. Kar mu bari wani matsayi ko mukami da za mu samu a duniya ya rudar da mu. Babu alkhairi tattare da dan adam a ce ana karantar da shi ayoyin Alqur'ani yana ji. Yadda kake ɓata lokacinka awa 10, awa 15 a yini wajen fatauci, wajen abinci, wajen sana'a, wajen ofis, wajen siyasa, wannan fa duk domin ka gina duniyarka. Ya kamata ka bayar da lokaci na awa 1, awa 1.5, awa 2 wajen koyon addininka, wajen sauraron me Allah ce cikin Alkur'ani, wajen bin diddigin me manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Idan ka samu wannan sai a samu tawazun, wato sai a samu balansin tsakanin bukatun zuciyarka da bukatun gangan jikinka. Amma da ya kasance kullun duniya duniya, siyasa, kamfen, tazarci, ciniki, noma, fatauci, boko, aiki, ofis kadai, ba ruwanka da mai Allah ce, mai manzan Allah ce, wallahi kai hasara. Kuma a lokacin da gangan jikinka ya koshi, ruhinka da zuciyarka kuma na cikin yunwa da talauci. Gashi ka wadata a zahiri, amma a zuci kai talaka ne. Manzo Allah kuma ya ce algina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Talauci shine talaucin zuci, wadata ita ce wadatan zuci. Duk irin yadda ka wadata a zahiri wajen abinci da tufafi da muhalli, in dai zuciyarka ta zanto matalauciyar zuciya, to kana cikin wahalar tashin hankali. Abinda bai kamata ya baka tsoro ba sai baka tsoro, abinda bai kamata ya firgitar da kai ba sai baka firgici, ba kai ba kwanciyar hankali, ka rasa ko me ke damunka. Amma idan zuciyarka ta wadatu, to duk yadda jikinka ya rasa abinci wadatacce ko ya rasa tufafi wadatacce, sai ya ga cewa kana cikin walwala da jin daɗi. Yawma la tamliku nafsun li nafsin.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum, zaka samu zukatansu suna nutsuwa bi zikrillahi, da ambatan Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ku saurara ku ji, da ambatan Allah ne, da zikirin Ubangiji ne zukata suke nutsuwa. Zikirin Ubangiji kuma ya ƙunshi karanta ayoyinsa, jin umarninsa, hannuwa daga hannunsa, gaskata labaran da ya bayar, wato yarda da wa'ad ɗinsa da kuma wa'id ɗinsa, alkawalin rahama da kuma narko na azaba. Duk wani na cikin zikirullahi, wanda da shine zuciya take rayuwa, da shine zuciya take amfanar mai ita.